Ɗaya daga cikin zaɓukan gwamnonin da suka zo da ban mamaki a Najeriya shine na jihar Zamfara, inda Dr. Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP ya kayar da gwamna mai ci Bello Matawalle na jam'iyyar APC mai mulki. Zababben gwamnan Zamfara ya ce manufofinsa da kyakkyawan niyyarsa ce ta ceto jihar suka yi masa jagora zuwa ga samun nasara. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Awal Ahmad Janyau a tattaunawarsu ta wayar tarho.
Wannan rana ce ranar farin ciki a gare mu da Allah ya nuna shi ke ba da mulki ga wanda ya so ga lokacin da ya so. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun yi murna, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske.
Ya za ka kwatanta girman wannan nasara ganin cewa gwamna mai ci ne ka kada?
Wato, wannan zai nuna ma al'umma baki ɗaya cewa mulki dai na Allah ne, ba kuma ƙarfin mutum yake ba da shi ba. Kamar lokacin da na hira gare ku kuke a lokacin na zo wajen kuɗin nan suke cewa ga wane da wane da wane sun taru, kai ya za ka yi? Na ce mulki na Allah ne, ba su suke bayarwa. To Allah kuma ya tabbatar da wannan. Saboda haka alhamdulillahi, sai dai mu ƙara godiya, mu ƙara imani cewa Allah shi yake yi a lokacin da ya so. Alhamdulillah, rana ce ranar farin ciki da murna ga wannan jiha tamu ta Zamfara.
To, kamar akwai wani abu da kake ganin ya taimaka maka har ka samu wannan nasara?
Na farko, babban ƙudurina da kuma niyyata da Allah ya yi amfani da ita wajen ceton al'ummar jihar Zamfara. Tun farko na sha faɗi a ko'ina na samu dama akan cewa na shiga wannan takara ne don ganin irin bala'in da ke cikin wannan jiha namu. Ballantana maganar tsaro. Don tsaro ya kai ma kowa a wannan ƙasa tamu. Wanda shine an sani cewa in ba tsaro ba maganan zaman lafiya, babu maganan tattalin arzikin ƙasa, babu maganan ilimi, babu maganan kiwon lafiya da makamantansu. To alhamdulillahi, wa'annan ƙudurin da nake da shi, Allah shi ya amfani da ni ta niyyar da nake da shi ya ba mu wannan mulki. Alhamdulillah, muna ƙara mashi godiya. Allah kuma ya fishe mu kunyar talakawa.
Kana ganin za ka sha a wannan nasarar idan har aka kalubalanci sakamakon zaɓen nan a kotu?
Ai wannan nasara ina tabbatar maka da cewa duk wata hanya da za mu bi ta kan ka'ida mun yi. Kuma wannan ya nuna cewa talakawa ne suke tare da mu. Ina so in tabbatar maka a cewa cikin local government 14 da ke wannan jiha, mun ci local government wajen 10 zuwa 11. Sauran ma a ringizo aka yi mana. In aka duba, alhamdulillah, wannan na'ura da aka yi amfani da ita ta tabbatar da cewa mu ne muka ci zaɓe. In ma za mu bi ƙididdigi, local government ɗin da aka ce sun ci, wallahi ba su ci su ba. Mu ne muka ci. Tunda mun riga mun yi nasara, to alhamdulillah, ba mu da jayayya. Duk wanda yake so ya je kotu ya je kotu, mu kuma za mu tabbatar da cewa mu ne Allah ya ba wannan mulki.
To, kamar yanzu me za ka sa gaba, misali kwanakinka na farko a matsayin gwamnan Zamfara?
Na farko abin da yake nema shine haɗin kan al'umma, shine babban abu. Na biyu, idan muka samu haɗin kan al'umma, shine mu ga ta wace hanyoyi ne za mu bi mu kawo zaman lafiya a wannan jiha tamu da ikon Allah. Idan muka yi haka kuma muka samu haka, to sauran abubuwa za su biyo baya. Maganar kasuwanci zai dawo, manoma za su koma gona, asibiti za mu inganta, ilimi za mu inganta shi in Allah ya kai mu wannan lokaci. Kuma ina tabbatar maka za ka ga sabuwar Zamfara wanda a arewa da Najeriya za a yi alfahari da ita a wannan ɗan ƙaramin lokaci. Insha Allah.
Zababben gwamnan Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.